ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
حسبك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun tsaya aya ta 53, yau za mu tashi aya ta 54, in tubdu shay'an aw tukhfuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Bayan Allah ya yi magana game da ladubban shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kira muminai da cewa kada su shiga sai an kira su zuwa ga abinci, ba suna masu jiran sai ya nuna ba, watan kar su daɗe. Sannan in sun gama cin abinci kar su tsaya ɗebe kewa da labari cewa wannan ya kasance yana cutar da Annabi, Annabi yana jin kunyar su, Allah baya jin kunyar gaskiya. Sannan ya musu magana cewa ina su tambayi matan Annabi, su tambayi su ta bayan hijabi. Aka yi musu magana cewa dole dole su sa, su mata Annabi su sa hijabi, su kuma sahabbai in za su yi musu tambaya su tambaye su ta bayan hijabi. Sai aka ce wannan shi ya fi tsarkakuwa ga zukatan su sahabbai da zukatan su matan Annabi. Muka ce wannan umuman take ga kowa da kowa, duk matan muminai da mazan muminai. Sai Allah ya ce ba zai yiwu gare ku ku cutar da manzon Allah ba, ko ku auri matan shi bayan shi, lalle yin haka inda Allah mai girma ne. Sai Allah ya ce in tubdu shay'an, in kun bayyanar da wani abu, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima, lalle Allah ya kasance masani ne ga dukkan komai. Bayan ya kawo umurni da hani, ku yi, kar ku yi, sai nuna cewa to in ka ɓoye, kana iya ɓoyewa ka yi wani abu cikin abubuwan da aka faɗi ko cikin wanda ba a faɗi ba, to ka sani in ka bayyanar da wani abu ko ka ɓoye shi, lalle Allah ya kasance masani ne ga dukkan komai. Don haka wannan aya ce ta muraƙaba, aya ce wadda take nuna maka cewa ka kiyaye tsakaninka da Allah, duk inda kake ka san Allah yana ganinka. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu, inna Allah la yaghfalu sa'atan wa ma la yakhfa 'anil nasi anhu yagibu. Allah, duk lokacin da ka kasance kai kadai, kakka ce ni kadai nake, ka ce a'a, akwai mai tsananin lura da kula da muraƙaba yana tare da ni. Allah fa babu abin da yake rafkanuwa gare shi ko da kyaftawar ido ne, kuma abubuwan da ke ɓoye ma mutane to ba su fakuwa ga Allah, Allah ya san su. Cikakken mumini shine wanda yake bauta ma Allah bil gaibi, wanda yake jin tsoron Allah a fake ba a idon mutane ba. A idon mutane riya tana iya shigowa don a ce ka iya, yana iya shigowa don a yabe ka, yana iya shigowa. Amma in ka kyautata cikinka, ka kyautata ɓoyenka, sai Allah ya kyautata bayyanenka. Wannan an samo shi daga da yawa daga cikin magabata, suna cewa wanda ya kyautata tsakanin shi da Allah a ɓoye, to Allah zai kyautata ayyuka ne a waje, sai ya kasance ayyuka ne na ta burge mutane. A rasa wani ƙoƙari da ya yi, wani na ƙoƙari da ya fi nashi, amma Allah bai sa burgewa cikin wancan ba. Wannan duk ana samo shi ne akan in ka kyautata tsakaninka da Allah a ɓoye, sai Allah ya kyautata ayyukanka a bayyane. Bayan Allah ya faɗi wannan ayar ta hijabi, ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an Fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambayi mata abu, ku tambayi su ta bayan hijabi. Idan sahabbai za su tambayi matan Annabi, idan maza za su tambayi mata wani abu, in za su yi magana da su, su tabbata matan nan suna da hijabi. Sai Allah ya keɓance wasu waɗanda su ba sai sun sa hijabi ba. Sai Allah ya ce la junaha alaihinna.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ɗayyib, sai Allah ya keɓance wasu ya ce la junaha alaihinna fi aba'ihinna, babu laifi ko mata ba su sa hijabi ba game da iyayensu, in dai iyayensu ne za su gansu. Mutum yana cikin gida da 'ya'ya na mata, to ba dole sai sun sa hijabi ba. A ce dole rufe jikinki ga babanki, a'a, babanta ba dole ba ne sai sa hijabi gaba gare shi. Allah ya yafe mata sa hijabi gaba ga babanta. Wala abna'ihinna, haka 'ya'yansu, uwa da 'ya'yanta, sai a ce rufe jikinki, ga gashinki ya fito, ga hannuwanki sun fito, ga kafarki ta fito, a'a, ga wuyanki ya fito. Yana halatta, yana halatta mace ta tsaya gaban 'ya'yanta babu hijabi, 'ya'yanta maza. Wala ikhwanihinna, haka nan 'yan uwanta. Mace tana ɗaki ɗaya da mutane wanda ke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ya halatta ta tsaya babu hijabi. Ba a cewa sai kin rufe gashinki, sai kin rufe wuyanki, sai kun rufe damutsan hannayenki, sai kun rufe kafafunki. In kina tare da yayanki uwa ɗaya uba ɗaya, kina tare da tawayanki wanda ciki guda kuka fito, kina tare da ƙaninki uwa ɗaya uba ɗaya, kina tare da yayanki uba ɗaya, kina tare da ƙaninki uba ɗaya, kina tare da yayanki uwa ɗaya, tare da ƙaninki uwa ɗaya, wannan babu laifi ko baki sa hijabi ba. Wala abna'i ikhwanihinna, haka babu laifi ko sun tsaya babu hijabi game da 'ya'yan 'yan uwansu maza. Wannan ɗan ɗan yayanki ne, wannan ɗan ɗan ƙaninki ne, ga yanan baki da hijabi, ba dole ba ne sai ke sa hijabi, shi muharraminki ne. Kowanne da aka faɗi cikin wannan zai iya tafiya da ke mai nisa, ku yi tafi Makka tare, a ce ga maharaminki, ku je Dubai tare, ku je America tare, ko ina ma za ku je tare, yana halatta ku je tare, wannan muharraminki ne. Sai Allah ya ce wala abnai akhwatihinna, da kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata. Zaka dan yayakki, dan ɗan ƙanwarki, babu laifi yayi tafiya tare da ke, babu laifi ya ganki babu hijabi, babu laifi ya ganki babu dan kwali, babu laifi ya ganki damtsinki waje, babu laifi ya ganki kafanki waje. Duk wa'annan inda ɗaya ake ɓoye musu shine al'aura mafi ƙarfi. Misali abin da shafi daga ƙirjinta zuwa guwayyunta, wannan ya kamata duk ta ɓoye su ga wa'annan. Bayan ta balaga ta kai matsayin ana ganin shawarta, to ko ga mahaifinta ko ga ɗanta ko ga bata barin daga ƙirjinta zuwa guwayyunta. Amma inda ba nan ba, don wuyanta, don kafaɗarta, don ƙafafunta, don ƙwabrinta, don damutsan hannuwanta, don kanta sake, ga wa'annan duk babu laifi domin wa'annan muharramanta ne. Sai Allah ya ce wala nisa'ihinna, haka matansu, matan wa? Matan muminai. Haka in kina cikin mata ƴan uwanki gidan buki muminai, babu laifi don ke tsaya babu ɗan kwali, babu laifi don kin tsaya kafarki kwabrinki waje, tafin kafarki waje, damutsan hannuwanki waje, wuyanki waje, don kin sa gyale, don kin cire gyale kin aje. In kika sa dogon hijabi da niqabi kika je gidan biki, dukkanin su muminai ne, duk musulmi ne, ki cire ki tsaya daga ke sai abaya, daga ke sai tufafin ciki kawai sun rufe miki daga kirjinki zuwa guwayyunki, to babu laifi, zaki iya zama cikin su in mata ne. Amma waɗanne irin mata? Au nisa'ihinna, matan su na muminai. In wadda mace ba musulmi ba ce baya halatta.
Macen da ba musulmi ba baya halatta ta ga komai ga jikin mace musulma sai abin da namiji yake halatta ya gani, shine alwajhu wal kaffani, shine fuska da tafin hannuwa guda biyu. Don haka mace musulma ba ta zuwa inda wadda ba musulma ba ta yi mata salon, ta ga gashin kanta, kamar ta tafi inda namiji ne ya yi mata. Misali, inda duk namiji yake haramun ya gani a jikinki, haka mace da ba musulma ba take haramun ta gani a jikinki. Ba ki zama da macen da ba musulmi ba ta ga damutsan hannuwanki, ko ta ga ƙafafunki, ko ta ga ƙwabrinki, ko ta ga, a'a. In kina cikin matan da ba musulmi ba, abin da kawai za ki bari fuskarki da tafin hannunki. Don haka ba za ki je su yi miki pedicure ba, ba za ki je su yi miki salon ba, ba za ki je su yi miki wani abu na jikinki ba, baya halatta. Don shi malaman lajinar da'ima suka ce ko likita ne ma, ko likita ce ma, baya halatta. Likitoci musulmi suna sakaci na fitar hankali a wannan fannin. Sai ka ga namiji wai yana diba mace musulma, wai yana diba mace, namiji yana diba mace, yayi magana ya ce aiki ne ne. To akwai Bello Turji, aiki ne yake. Kawai don kana aiki kawai sai zan babu haramun a aikinka? Ai ba kai ka sa kanka ka'ida ba. Ai in dai ka diba matar da ba taka ba, ka diba hannunta, ka ɗauki bipin ta, kayi haramun, sai akwai uzuri ko lalura. Me uzuri? Za mu zo mu faɗi menene uzuri. Amma kakka tsammanin wai aikin ka ne. Kowa yana iya cewa aiki ne ne. Lecturer shi ma sai ya keɓance da ita, shiga mota ta su je, ko me ce ɗaliba ta ce aiki ne ne, duk baya halatta ma. Shi ma mai shago ta shigo shago ne, shago ne na. Haka kowa yana iya dama ya ce nashi ne. To amma da kai da shagonka, da kai da aikinka, duk na Allah kuke, kuma dole sai kun bi doka Allah. Don haka baya halatta ga likita namiji ya ɗauki bipin mace wadda ba mata ta ba, ya sa hannu ya ɗauka, ko ya yi mata allura, ko ya diba ta, sai da lalura. Me lalura? Malamai suka ce na farko, wajen diba mace musulma, mace musulma ya wajaba ta duba ta. Don haka ya akwai mace musulma da aka kawo bata da lafiya, da za a ɗauki bifinta, za a auna cikinta, za a yi karɓar bikinta, za a yi wani abu da ya kama da haka, to lalle mace musulma take yi. In akwai mace musulma, duk wanda ya yi haramun ya yi, duk wanda ya yi saɓon Allah ne yake yi. Magana albashin da aka baka ya koma haramun, albashin da aka baka ya tashi da halas, ya koma yanzu kana cin haramun. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, ƴaƴanka wa gurriya bil haramun, fa anna yustajabu li ƴan gidanku? Ba za a karɓa ba. Saboda me? Saboda kuna cin haramun. Saboda ɗaya an baka albashi, ka ɗauki bipin mace, ka dibi cikinta, ka ɗibi ƙahonta, haramun ne, baya halatta. Allah ya haranta ma. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Haka Allah ya ce, a ce ma maza mu'minai su runce idanunsu. Maganar likitanci ba ta halatta maka sai in da uzuri. Me uzuri? Lalura. Me lalura? Malamai suka ce sai in ba a samu mace musulma ba. In ga mace musulma, kwaddi ba mace haramun ne. In ba a samu mace musulma ba, kashi na biyu, sai mace wadda ba musulma ba. Ku tuna mun ce mace wadda ba musulma ba da namiji musulmi duk ɗaya ne ko? To amma an fi namiji ya fi ganin sha'awan mace akan mace ta ga sha'awan mace. Don haka sai malamai suka gabatar da ita. Don haka in babu likita mace musulma, sai a samu likita mace wadda ba musulma ba. Sai a samu likita mace wadda ba musulma ba, sai ta diba ta. In ba a samu ba, sai a samu likita namiji musulmi, tunda yanzu babu ne, babin lalura. Kaji inda lalura ta faɗo. In ba a samu ba, sannan sai a samu namiji wanda ba musulmi ba, shi ma lalura ne. Da a batta ta mutu, da a batta wajen naƙuda ta mutu, da a batta rashin lafiyar ta ta ci ta ta kashe ta, gara an samu wani yayi, domin ana irtikabu akhaffu dararaini. Don haka kai namiji likita, in ka diba mace musulma, kai ne akhaffu dararaini, ka koma darar. Idan ma babu kowa ka diba ta, sunanka cuta a shari'a, amma cuta ƴar ƙarama ce. Don haka gara kai da wanda a kafiri. Ya kamata, ya wajaba cewa likitoci su kula da wannan, likitoci musulmi. Shaidan ya mantar da ni lokacin da ni lecture da National Conference na Iman, na Islamic Medical something something. Cikin waɗannan abubuwa, yana cikin abubuwan da ni tsara zan faɗi, sai kasance na zama carried away by lecture topic ɗin da aka bani, ya kasance shi ɗaya na yi. Don haka likitoci, ku ji tsoron Allah, kuna sakaci da yawa. Sai ka ga a UDUTH, sai ka ga a Specialist, a Sokoto, a Kano, namiji yana diba mace wadda ba musulma ba, wani diba mace musulma, yana diba mace wanda yake shi musulmi ne, kuma yana diba mace wanda yake ba daidai ba ne, sai in an bi sharuɗa, sai in ba a samu mace musulma ba, ba a samu mace wadda ba musulma ba, sannan a yi haka.
Ta yaya za a iya samu haka? Dole sai kun sa 'ya'yanku mata sun karanci likitanci. A sa ya kasance in an kai Aisha, Khadija za ta diba ta, in an kai Zainab, Sauda za ta diba ta, in an kai Fatima, Maryam za ta diba ta. Kaga sai a samu sakace. Amma ba zai yi kai ka ki barin iyarka Zainab ta je ba, kuma ka je ka ce Aisha kake so ta diba. To shi kuma waye bata shi tattafe? Ai asali ba a zuwa boko. Ai in ka ce diyarka ba za ta je ta yi karatu ba, ta zama likita, to in ka kai matarka ba za ka samu mai diba ta ba. Don haka dole ne mu bari 'ya'yanmu mata su fito su diba. Yanzu misali, in aka je namiji yana diba mace, ba fa shi ɗaya zai samu laifi ba, duk wanda ya kamata ya kare bai kare ba zai samu laifi, ciki har da kai. Jama'an musulmi da ya kamata su kai 'ya'yansu su ma su karanta wannan likitancin, su kai 'ya'yansu su koyi nursing, ya kasance su ke sa ruwa, su ke allura, su ke ba da magani, sai kasance bai kai ba, to shi ma zai samu laifi. Saboda haka wajibi ne gare mu duka mu iza 'ya'yanmu mata su je su yi karatun likitanci, mu iza 'ya'yanmu mata su je su karatun nursing, domin wannan wajibin na in ka kai matarka ya kasance mace za ta duba ta, ya kasance an same su. Duk cikin wala nisa'ihinna ne. Har yanzu dai yana halatta, babu laifi ga mata akan mata 'yan uwansu musulmi su ga jikinsu, su ga al'aurarsu. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannayensu na dama suka mallaka, shine bayansu. Yana halatta bawanta ko namiji ne ya ga sashen jikinta, yana halatta baiwarta ta ga sashen jikinta, bawanta ko namiji ne. Inda baya halatta ya gani, inda babanta baya halatta ya gani, da babanta da sauran matan da aka faɗi da ƴan iyanta maza, shine daga ƙirjinta zuwa abin da ya yi guwayyunta. Amma abin da ba nan ba, bawanta namiji zai iya kallo, baiwarta mace za ta iya kallo. Sai Allah ya ce wattaqina Allah, ya ku mata ku ji tsoron Allah. Kakki je inda likita namiji in ga likita mace. Kakki yadda ki je inda mai salon namiji ko mai salon wadda ba musulma ba, ko mai lalle namiji ko mai lalle wadda ba musulma ba, ko mai dilka namiji ko mai dilka wadda ba musulma ba, in ga musulma. Wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah, ku ɓoye. Yanzu an ce baya halatta ga wayannan, ina ga wadda take rataye gele ga kafaɗa, ta hito da wuyanta kowa ya gani, da mai kabu-kabu, da mai acaɓa, da mai keke napep, da mai tallar mangoro, da mai tallar rake ga hanya, da babba da ƙarami, da ogan ofis ɗinsu, da ɗan uwanta ma'aikaci, da lebara, kowa ya gani. Kaga wannan iyakar lalacewa kenan. Yanzu ana magana ɗaya ɗaya kuka su gani, ke kuma kin buɗe kin fito kowa ma ya gani. Wannan ba daidai ba ne. Hijabi wajibi ne na shari'a da Allah ya wajabta ga mata, kuma dole sai sun yi haka. Wattaqina Allah, ya ku mata ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah fa mai shaidu ne, Allah fa wanda ya san abin da ake ne a ko'ina, shahidan wanda ilmi ne yana a wuri, sanne yana a wuri. Shi kamar a ce mai shaidu, wanda zai shaidu shine wanda aka yi abu gaba gare shi. An je kotu sai a ce wa aka yi gaba gare shi, wa a shaidu. To shine sai Allah ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah ya kasance bai gushe ba mai shaidu ne akan dukkan komai. Don haka sai a kiyaye, a ji tsoron Allah. Sai aya ta gaba, inna Allah wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kafin wannan babban aya, kun ga nan Allah bai faɗi ƴan uwan uwa da ƴan uwan uba, bai faɗi kawunni da baffanni ba. Wasu malamai sun ce saboda suna matsayin, wasu malamai sun ce saboda kawu da baffa za su iya ganin ki su je su siffanta ma ƴaƴansu, ƴaƴansu ba muharramanki ba ne, cousin ɗinki ne. Don haka kar su je su gane ki, sai aka ce su ki sa musu hijabi. Amma ƙauli mafi inganci sun shiga fi aba'ihinna. Mi Annabi Ishaq, ɗiyan Annabi Ishaq suka ce na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila. Kuma Isma'ila ba uba ba ne, baffa ne ko? Baffa ne domin ƴaƴan Ishaqa ne. Don haka ce ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila yana nuna cewa ka babba Isma'ila baffan su ne. Ba ila Annabi Yaqubu ne ke magana. Baffan su ne, ba baffan su ne, ba baban su ba ne. Don haka baffa yana matsayin babba, ba baba. Sai wannan ayan mai girma, In kun tuna farkon Suratul Ahzab, na ce akwai cikin wannan surar, akwai cikin ayoyin da aka fi kowace karantawa. Wannan aya tana cikin ayoyin da aka fi kowace karantawa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Haƙiƙa Allah da mala'iku ne suna salati ga annabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku inda kuka yi imani, ku yi salati gare shi, ku yi sallama sallama. Ba ku yi salatin ba, umarni ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lokacin da wannan ayat ta sauka, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun san yadda muke maka salati, amma mun san yadda muke maka sallama. Muna zuwa mu ce assalamu alayka ya Rasulullah. Cikin sallah muna cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yin maka salati. To amma cikin ya muke, mun san yadda muke maka sallama, ya ake maka salati? Sai annabi ya ce, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Don haka wannan ita ce salati mafificiya, ita ce masalatul Ibrahimiyya, ita annabi ya koyar. Wadda ba ita ba, in bata zan shi'ari ga 'yan bid'a ba, in bata zama da wani surkulle ba, yana halatta a yi salati da ba wannan ba, yana halatta a yi kowace salati da ba wannan ba, in cikinta babu ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa annabi ko rage ma annabi haƙƙi, yana halatta a yi. Amma duk salatin da ka yi, to bata kai wannan salati ba. Don shi wasu daga cikin malamai suka ce, musamman malaman Shafi'iyya, cewa in mutum ya ce na rantse da Allah sai na wa annabi salati wadda ita tafi kowace, to ba zai zama, ba zai fidda kono ba sai in salatul Ibrahimiyya yayi. Ita ce a wadda tafi kowace, domin ita ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a wani lokaci, a lokacin da aka tambaye shi. Da akwai wadda ta fita da ita zai koyar. La yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, baya halatta a jinkirta bayani lokacin da ake buƙata ta. Lokacin sahabbai suke buƙatar su ji salatin da tafi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu wannan salatul Ibrahimiyya. Amma ba dole ba ne sai ita. Ana Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda kai cikin wannan tayi, amma dai salatul Ibrahimiyya ita fi inganta. Ya muka gane cewa duk waɗannan sun yi? Saboda ijma'in magabata da yin su. Littafan hadisi da Bukhari har aka gama kutubu sitta, aka zo masani da majami da musannafat da mustakhrajat, dukkanin su in za su ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, haka aka ruwaitowa. Haka ya zo daga qurunul mufaddala da waɗanda suka zo bayan su, duk haka suke yi. Ijma'in su akan haka sai ya nuna cewa lalle yana halatta a yi haka. Yi ma annabi salati yana ɗaya daga cikin mafi abin da ake neman kusancin Allah da shi. Sai yi ma annabi salati yana cikin abin da ake neman kusancin Allah da shi. Saboda mai? Saboda Allah ya ce ai ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi mai salati, ku yi mai sallama yin sallama. Ku ji yadda ayat take: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku ne suna salati ga annabi. Wata an faɗi wanda as-sama kenan, Allah da mala'iku. Saurawa sawa na ƙasa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani na mutane da aljannu, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi mai salati, ku yi sallama sallama. Wata annabi sassan ya hada da na sama da na ƙasa, kowa salati ya kai mai, kowa ambato ne ya kai, sallallahu alaihi wa sallam. Allah da mala'iku a sama su ne mai salati, mutane da aljannu a nan ƙasa Allah ya umurce su da cewa su yi mai salati. Don haka salati dole ce, wajibi ce, ko da su ɗaya a rayuwa dole ce. Mutum ba zai yi shekara 20 ba bai taɓa wa annabi salati ba, ya bar wani babban wajibi, kamar wanda ya bar duk wani babban wajibi, domin Allah ya umarni da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Akwai wuraren da ake wa annabi salati suna da yawa. Cikin su Sheikh Abdullahi Gwandu ya faɗi wasu su a cikin littafi ne Sabilus Sunna Al-Musilu ila Aljanna wa Jiwarillahi Dhil Minna, littafin da muka yi mata hakiki, kuma ina tsammanin mun karanta littafin a wannan masallaci. Don haka cikin wuraren da ake son a wa annabi salati, Shehu Abdullahi ya ce, Shehu Abdullahi Gwandu ya ce, wa min hubbihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cikin son annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kathratu salati alaihi, Yawan yi mai salati. In ana son a gane kana son Annabi, ko kai kanka kana son ka gane kana son Annabi, to ka yawaita yi mai salati. Yawan yawaita wa Annabi salati alamu ne na kana so ne. Sai ya ce waltizamuha, da lazimtatta, ba'da tashahhudi, bayan an ƙare tahiya. Yanzu kowace tahiya ta ƙare kana yin salati. Mafi yawan malamai suna cewa tahiya ta ƙarshe, amma dai har tahiya ta farko babu dalilin da ke cire ta. Baka sai kasance a tahiya kana wa Annabi sallallahu alaihi salati, kana lazimtatta. Lazimtatta shine ko da yaushe kana yi. Wa qabla du'a'i, da kafin addu'a. Don shi ake cewa sallu ala nabiyil karim za a addu'a ko? Shehu Abdullahi ya ce wa qabla du'a'i, kafin addu'a ana so a yabi Allah, sai a wa Annabi salati, sannan a yi addu'a. Kamar yadda yake cikin tahiya, sai an fara attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, sai an yabi Allah, sannan a zo a yi salati, sannan a zo a yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama da sauransu. Don haka ana fara yabon Allah, a wa Annabi salati, sannan a yi addu'a. Wa ba'dahu, inji Shehu Abdullahi ya ce da bayan addu'a, bayan an gama addu'a ana wa Annabi salati. Wali sama ismihi, da lokacin da aka ji sunan shi, lokacin da aka ji an ambaci sunan Annabi, aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin dalilin da ya sa muka sanya, wai zan zo gare shi. Kaga malaman hadisi su suka fi kowa yawan wa Annabi salati. Duk hadisin da aka rawaito a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kakka yadda ka zamna majalisin da ake karatu a ce qala Rasulullahi baka ce sallallahu alaihi wasallam. Duka yi guda Allah zai ma goma. Idan aka yi karatu aka tashi baka fahimci komai ba, ka samu Allah ya taima salatu goma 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 ba iyaka, ka tashi ka tafi ka samu babban rabo. Don shi ku dinga halartar majalisan da ake karatu, musamman na Ahlus Sunna. Ba majalisin da za a karatu da magariba har isha ya kare ba a ce Annabi ya ce ba. Ana ta karanta Imru'ul Qais ya ce da wani da wani ya ce a tashi. Babu laifi a karanta Imru'ul Qais, amma dai Alhaji ba ima Annabi salati ba, wani Imru'ul Qais na ranka da shi, tunda yana can kahiri ne, ya rasu kafin musulunci, ya yi abin da ya yi. To kaga, amma in kana Annabi salati, Annabi salati, Annabi salati, Arabi kake karatu halal Arabi, okay, Islamic studies kake. Dai yi ma Annabi sallallahu alaihi salati da yawa a wajajen karatu shine. Don haka wali sama ismihi, da inda aka ji sunan shi, wa kitabatihi, da inda aka rubuta shi. Haka masu social media, masu Facebook, masu Twitter, masu WhatsApp, masu waye, kar ku ce Annabi ya ce ku yi shiru, ku ce sallallahu alaihi wasallam. Kai ma in ka zo ka karanta wani ya ce Annabi ya ce, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ya ce wali kitabatihi, da inda aka rubuta shi. Wannan ya tafi ya samu asali daga duk marubuta tun sada aka fara ta'alif wa tasanif. In marubuta suka rubuta sunan Annabi, za su ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa indal adhani, da lokacin kiran sallah. In an yi kiran sallah, aka gama kiran sallah, sai a wa Annabi salati. Ba in ka ji mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'a, in ka ji ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, sannan ka biyo da salati. Domin Annabi ya ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. In kun ji mai kiran sallah, ku faɗi abin da yake faɗi. Don haka in ka ji mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. Saboda me? Saboda Annabi ya ce in ka ji ya ce, kai ma ka ce. To kai kuma daga baya sai ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Don haka ana gama kiran sallah, ba Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ake ba, me ake fara yi? Salati. Kiran sallah abubuwa nawa ne ya laƙe da shi? Biyar, kamar da Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya ce cikin Tasihud Du'a. Na farko su shine idan sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. In ka ji mai kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗi. Na biyu sai me? Sai ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Na uku sai me? Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Akwai sabanin malamai wajen inganta ta, amma zuwa nan ya inganta, babu sabanin malamai. Na uku kenan. Na huɗu sai me? Sai raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan wa nabiyya. Na biyar sai me? Sai kai makanka addu'a. Wayannan abubuwan guda biyar suke da alaka da kiran sallah. Don haka wayanda da sun ji an ce la ilaha illallah ba su cewa la ilaha illallah, sun yi kuskure, sun bar wani abu. In mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah, kai ma kana cewa la ilaha illallah, sannan sai ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Haka mai kiran sallah da can wajen kiran sallah yake tsayawa yawa Annabi salati, yayi ƙari cikin kiran sallah. Wani a speaker inda ya kiran sallah da yake wa Annabi salati.
Yi ma Annabi salati bai cikin lafuzan kiran sallah. A kiyaye, bai cikin lafuzan kiran sallah. Ibada ce mai zaman kanta. Don kakka rage ta ka sa ta cikin wata ibada. A'a, ka girmama Annabi, ka yi yadda ya ce ka yi na ka yi kiran sallah da lafuzan da ya koyar da kai, sannan ka yi mai salati bayan ka gama kiran sallah. Shehu Abdullahi ya ci gaba da cewa wa inda dukhulil masjidi, da wurin shiga masallaci. An zo shiga masallaci, me ake cewa? Bismillahi, sai a ce wassalatu wassalamu ala rasulillahi, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Sai ce wa indal khuruji, da wajen hita masallaci, shi ma ana wa Annabi salati. In an zo hita masallaci, ya ake cewa? Cewa ake bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Kun ga mai salati. Sai a ce Allahumma ftah li abwaba fadlika, Allah ka buɗa min kofofin falalarka. Masallaci ana zuwa neman rahama, da an fita masallaci ana zuwa wajen neman abinci ne, shine falala. Don haka ana zuwa wajen neman falala ne. Don haka an hita masallaci ana yi ma Annabi salati, kamar da Shehu Abdullahi ya ce, kamar da zo cikin hadisai. Sai ya ce wa yawmal jumu'ati, da ranar Juma'a, shi ma ana yawaita mai salati, saboda hadisin Aus bin Abi Aus, wanda yake akwai sabanin malamai wajen inganta shi, amma dai wasu malamai sun hassana shi. Don haka ana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a nan wurin. Da ina kuma? Da ko ina kuma, da ko ina. Da in Annabi sallallahu ya ce duk wanda aka ambace ni inda shike bai yi min salati ba, shine mafi zama bakhili, shine mafi zama marowaci. In ana neman wanda ya fi kowa rowa, shine wanda za a ce Annabi Muhammad, sai ya shu, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Haka ya ambace shi, salati salati ake mishi. Da ina kuma? Da inda damuwa ta yi ma yawa. Duk wanda damuwa ta wa yawa, duniya ta yi ma ɗaurin minti, ta ɗaure sama, ta ɗaure ƙasa, baƙin ciki ya dame ka, carry over sun yi ma yawa, spill over sun yi ma yawa, abubuwa sun dame ka, ka je aiki baka samu ba, abin da ake duk wannan damuwar ta tafi shine yawan wa Annabi salati. Salati ake yawan wa Annabi, domin shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana maganin damuwa. In ka sa duk rayuwarka Annabi kake wa salati, to zaka tafi, za ta yi maka maganin damuwa, zaka samu sauƙi, zaka samu sauƙi a rayuwa, kamar yadda hadisi ya inganta daga Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, ya ce qultu ya Rasulullahi inni ukthiru salata alayka, ce ya manzon Allah, ina yawaita yi ma salati. Sai ce fa kam aj'alu laka min salati, nawa zan sawa ga ma salati? Wata ya zan raba lokaci na in tashi da daddare, in tashi wajen ibada, in awa guda zan yi, minti nawa cikin su zan yi ina maka salati? Kam aj'alu laka min salati, percentage nawa, nawa cikin 100 zan sawa na yi ma salati ya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Faƙala, sai Annabi ya ce ma shi ita, duk abin da ka ga dama ka sa. Ƙala, sai ya ce faƙultu a ruɓa, in sa rubu'i ɗaya bisa huɗu, in ni tashi zan ibada ta awa ɗaya in keɓe minti 15 duk kai ɗaya nake wa salati. Ƙala, sai Annabi ya ce ma shi ita, duk da ka ga dama, fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara daga ɗaya bisa huɗu to ya fi ma alkhairi. In ka yi min salati fiye da minti 15 da zaka ibada, to ya fi ma alkhairi. Qultu an-nisfu, nice rabi, in tashi zan ibada ta awa ɗaya in mai da rabi awa minti 30 kai ɗaya zan dinga wa salati. Qala, sai Annabi ya ce ma shi ita, duk da ka ga dama, fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara daga rabi shi ya fi maka. Qala qultu fa thuluthaini, nace biyu bisa uku ya Rasulullah, in ni tashi ibada awa ɗaya in sa maka biyu bisa uku ya zan minti 40 salati ɗaya ce nake yi. Qala, sai Annabi ya ce ma shi ita, duk da ka ga dama, fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara da biyu bisa uku to shi ya fi maka alkhairi. Qultu, sai ni ce aj'alu laka salati kullaha, in sa duk lokacin kai nake wa salati, duk in ni tashi gaba ɗaya kai zawa salati. Qala, sai Annabi sun ya ce idan tukfa hammaka, in kai yi haka za a yi maka maganin duk damuwarka. In ya kasance ka tashi ni kawai za ka tawa salati, tukfa hammaka, za a gafarta, za a isan maka duk damuwarka, wa yughfaru laka dhanbuka, kuma za a gafarta maka zunubinka. Don haka in kawwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, duk lokacin ka kasa shi kake wa salati, to za a biya ma bukatunka, sannan za a gafarta maka zunubanka, abin da ka himmantu da shi zaka samu dacewa. Don haka a yawaita yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ka yi mai salati kana bisa mashin ɗinka, kana cikin motarka, kana cikin ofis ɗinka, kana tafiya, kana zaune, kana aiki, kina girki, kina shara, ko da yaushe a dinga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In kina sauraron tafsiri ko wa'azi ko karatu aka ambace shi, kakka yadda, kakki yadda ya wuce baka ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hancin wuce mala'ika Jibrilu ya zo min ya ce duk wanda an ka ambace ni inda shike bai yi min salati ba, Allah ya turmuza, Allah ya turmuza hancin shi. Don haka a yawaita yi ma Annabi sallallahu alaihi salati, kada a gaji. A fiqhance in ka zamna a waje aka ambace so ɗaya ka yi mai salati to ta isa, amma a fiqhance, amma a ladance bata isa ba. Kuma yanzu zaka gane me yasa bata isa ba. Yanzu in aka ce duk aka ambace shi kai mai salati za a baka 10,000, don Allah in kai na farko kana cewa ta isa? Baka cewa ta isa. Duk aka ambace zaka koma yi domin aka koma baka 10,000. In kai mai son naira 10,000 ne, in mai son dala 10,000 ne. Don haka dai an ce za a baka abin da kake so, za ka yi ta karawa. Don haka salati gare shi, ko da yake Imamun Nawawi ya nuna cewa in an yi so ɗaya ta isa, amma ta isa ne akan kifaya, ba akan ta isa a wajen falala ba. Don haka sai a yawaita yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi ya ce cikin wani hadisi, man qa'ada ma qa'ada qaumun maq'adan, mutane ba su taba zama a wajen wani bagire ba na zama, la yadhkuruna Allah, wanda ba su ambaton Allah a wurin, wala yusalluna ala nabi, wanda ba su wa Annabi salati, illa kana alaihim hasaratan yawmal qiyama, face wannan wurin ya zama hasara da nadama gare su, ya zama nadama gare su ranar alkiyama. Wa in dakhalul jannata, ko da sun shiga aljanna, saboda ladar da ake samu ta salati. Sai zan kun zamna a wata majalisa da kuke hira har a tashi ba wanda ya ambaci Allah ba, wanda ya wa Annabi salati. To lahira ko ka shiga aljanna sai kayi da na sani, sai kayi nadama da wannan majalisar nawa Annabi salati. Don ka saba da majalisun ku, in an zamna kayi salati. Ofis ɗinka kakka yadda ka shiga ka fita baka yi ma Annabi salati ba, ba ka ambaci Allah ba. Abokan zaman mu na wannan ƙasar, in suka shiga ofis ɗinsu abin da suke fara sai sun fara addu'a, sun munce sun fara addu'a. To kai kuma ka zamna ka tashi baka wa Annabi salati ba, ka zamna ka tashi baka ambaci Allah ba, in ka yi haka lalle lalle baka kyauta ba. Don haka cikin inda Abdullahi Gwandu ya faɗi akwai yi ma Annabi salati wurin ran Juma'a da daren Juma'a, kamar da wancan hadisin ala khilafin bainal ulama fi sihhatihi, amma kauli mafi inganci insha Allah ya inganta. Don haka ana wa Annabi sallallahu alaihi salati a wurin. Yana halatta a yi ma wani wanda ba Annabi ba salati? A ce a kira wani shehi ko wani babban malami ko wani ɗan siyasa a ce tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malamai mafi yawan sun tafi akan cewa wannan baya halatta. Akwai wasu da Allah ya ce wa salli alaihim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. In mutane suka kawo zakka kai musu salati. Don haka in suka kawo annabi yana cewa Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allah kai salati ga mutanen gidan Abu Aufa in sun kawo zakka. Hakanan yana halatta a yi ma wasu salati idan aka haɗe su da annabawa, kamar a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ali Muhammadu ba annabawa ba ne, amma ga sai an ce Muhammadin wa ala alihi. Ya zo a hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Kaga wannan kuma duk ba annabawa ba ne. Haka ya gudana ga bakin magabata da manyan malamai suna cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka babu iskali, yana halatta a yi ma wani salati in an shigo da shi cikin annabawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kaga duk wani ya shigo ne, ba shi aka keɓance ba. Haka lokacin kawo zakka, ya kawo ma Annabi zakka, yana cewa Allahumma salli ala ali fulanin, ya ce Allah ya yi salati ga mutane. Amma daga baya haka kawai a keɓanci wani mutum a dinga yi mai salati kamar yadda ake wa Annabi salati ambatai, a ce alaihi salatu wassalam, ko a ce tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mafi yawan malamai sun tafi baya halatta. Ibn al-Qayyim yayi wannan magana cikin Jala'ul Afhami, Imam an-Nawawi yayi wannan magana cikin sharhin Sahih Muslim, Imamu Qadi Iyad yayi ta a cikin littafi ne na Ash-Shifa da kuma sharhin Sahih Muslim. Bai karanta muku abin da Qadi Iyad ke cewa in ban magana wayancan malamai saboda lokaci, musamman ma magana tai ta ƙunshi irin magana Ibn Kathir yayi irin wannan magana, ta ƙunshi magana irin Imam Nawawi yayi irin wannan magana, ta ƙunshi magana Ibn Qayyim yayi irin wannan magana. Ga abin da Qadi Iyad ke cewa, ya ce wallazi dhahaba ilayhi al-muhaqqiquna, abin da al-muhaqqiquna suka tafi cikin malamai masu tahqiqi, wa amilu ilaihi, kuma ni ma Qadi Iyad nake karkata zuwa gare shi, ma qalahu Malikun wa Sufyan rahimahumullah, abin da Imamu Malik da Sufyan Thauri Allah ya musu rahama suka ce, Wa ruwiya an Ibn Abbas, kuma an ruwaito wannan daga Abdullahi ibn Abbas. Wa ikhtarahu ghayru wahidin min al-fuqaha'i, kuma da yawa cikin mallaman fiqh wal mutakallimina da mallaman tauhidi an sun saɗi haka, annahu la yusalla ala ghairi al-anbiya'i, cewa ba a salati ga waɗanda ba annabawa ba, inda zikrihim, ya ambace su. Ka ambaci wani mallamin ka ko wani ɗan siyasa ka ce sallallahu alaihi wa sallam, to ba a haka. Bal huwa shay'un yahtassu bihi al-anbiya'u, wannan abu ne wanda annabawa suke keɓanta da shi, tauqiran, saboda girmama su, wa ta'zizan, saboda ƙarfafa al'amarin su. Kama yukhassu Allah ta'ala inda dhikrihi bit tanzihi wat taqdisi, kamar yadda Allah ake tsarkake shi da subhanahu wa ta'ala, malikul quddus, wat ta'zimi, da girmamawa irin tashi. Wala yusharikuhu fihi ghayruhu, ba a hada wani da shi, ba a cewa annabi azza wa jalla. Wa in kana annabi azizun ne kuma jalilun ne, Allah ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur, amma ba a cewa annabi sai ka ce azza wa jalla. A'a, wannan abu ne wanda ya keɓanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka salati ta keɓanci annabawa. Sai ce wala yushariku. Wa kadhalika yajibu takhsisun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa sa'iril anbiya'i bis salati wat taslim. Haka yana wajaba a keɓance annabi da sauran annabawa da yin salati da sallama. Wala yushariku fihi siwahum, babu wanda ke musharakar su, ba wanda ake tarayya da su, wani su ayi tarayya da su shi cikin su. Kama amara Allah bihi bi qawlihi, kamar yadda Allah ya yi umarni da haka da cewa da yayi sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah bai ce ayi salati, zai ce sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu taslima, ku yi sallama yin sallama. Wa yuzkaru man siwahum, ana ambato wanda ba annabawa ba, min al-a'immati, na manya-manyan mallamai da shugabanni, wa gairihim, da wasunsu, bil gufrani, sai a ce gafarallahu lahu wa ridha, la ce radiyallahu anhu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, shine walladhina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan sahabbai, yaquluna, suna cewa rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta muna, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kun ga Allah ya faɗi abin da ake cewa mu'minai wanda suka gabata. Wa qala, Allah ya ce wasabiquna alawwaluna, wanda suka yi rigaye na farko, minal muhajirina, na sahabbai da suka yi hijira, wal ansari, da al ansar wanda suka tarbe su Madina, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka musulunta lokacin fatahu Makka da lokacin sulhun Hudaybiyya, su ne wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Don haka sahabbai, an ce sayyidina Abubakar yana cikin almuhajiruna, sai a ce radiyallahu anhu. An ce Sayyidina Umar, sai a ce radiyallahu anhu. An ce sayyidina Uthman, sai a ce radiyallahu anhu. An ce Sayyidina Ali, sai a ce radiyallahu anhu. Saboda me? Suna cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. An ce sayyidina Sa'ad bin Mu'adh, sai a ce radiyallahu anhu. An ce sayyidina Sa'ad bin Ubada, sai a ce radiyallahu anhu. An ce sayyidina Abdullahi bin Rawaha, sai a ce radiyallahu anhu. Saboda me? Saboda suna cikin wal ansar, suna cikin mutanen Madina. An ce sayyidina Muawiya, sai a ce radiyallahu anhu. An ce sayyidina Abu Sufyan, sai a ce radiyallahu anhu. An ce sayyidina Yazid bin Abi Sufyan, sai a ce radiyallahu anhu. Saboda me? Suna cikin wallazina taba'uhum bi ihsanin. Don haka haka ake sahabbai suka kasu. Su me ake cewa? Yace wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai a ce radiyallahu anhum. Don haka ya ambaci sahabbai ana ce radiyallahu anhum, ya ambaci mallamai sai a ce rahmatullahi alaihim. Ana nuna min lokaci yayi, gobe zan karanta insha Allah, zan karanta muku maganar Ibnu Abdul Barri a cikin Al-Istidhkar, sharhin da yawa Muwatta Imam Malik, shi ma maganar da yayi da hujjar da ya kafa na cewa ba a ce ma wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Don haka wannan shi ya taho daga magabata, wannan shi ya kamata a yi. Ana nuna min lokaci yayi, abin da mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa.
Kai.
Aji Ba suwa kawai daga baya a yi sanarwa. Na? Ban ji ba? Tambaya wai? Ok, ya ce tana da muhimmanci tambaya ce.
Allah ya saka wa malam alkhairi. Ku ce a ba. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kana cikin koshin lafiya. Allah ya ƙara ilimi da tsoron Allah. Malam, Allah ya baka kuɗi masu albarka. Ku ce a ba.
Amin. Sai in sa na tallafin marayu.
Wallahi ba ku miliyan 10 malam. Malam, tambaya ta ita ce.
A yi miliyan 10? A bani ko miliyan 10?
A ka bada miliyan 10 ga marayu.
Sai dai haka ne.
Tambaya ta ita ce, me hukuncin karatun Suratul Mulk idan mutum zai kwanta? Domin na yi ta gani mutane suna cewa karatun yana kare mutum daga azabar kabari.
Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da isnadi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata sura mai aya 30 ta tserar da mai karanta ta daga azabar kabari. Karanta Suratul Mulk yana tserar da mutum daga azabar kabari. Babu laifi ka karanta in zaka kwanta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Shin ko yana halatta idan ka je neman auren mace ka tsaye da hijabi ka kalle ta, misali ka ganta da gashi? Eh, shi ne.
Shikenan. Malamai suna cewa yana halatta.
Ya ce ko da ko bayan ta cika sharuɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hore mu, ya umarce mu mu nemi matayen aure a kai shi.
Malamai suna cewa yana halatta, suna kafa hujja da hadisin da ke Bukhari da Muslim na Jabir da ya nemi wata mata cikin mutanen Madina. Annabi sassa ya ce, ka ganta? Ya ce, ban ganta ba. Ya ce, unzur ila ma yad'uka ila nikahiha, ka je ka kalli abin da zai saka aure ta. Kasan nan malamai sun ce yana halatta, amma yana halatta bil ma'ruf, kuma in ta kiyarda kuma ba dole ba ne. Ta Jabir cewa wa kuntu atakhabba'u laha tahta al-kirabi, ina koyewa tsakanin iccen dabino in ta shiga gona sai in gani in ta aje tufafinta. Min al-garib laysa bi garib. Shaykhuna fadilatu Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullah wa ra'ahu waja'ala jannatal firdausi mathwana wa mathwahu yake cewa baya halatta in mutum zai je wajen neman auren mace ya gane ta ta sa hoda ko ta sa wani abu, dole za ta fito haka nan. Yana cewa in ta yi haka nan algushu ne, wa man gashana fa laysa minna. Zaka duk wani abu da zai sa ta ƙara kyau da hoda ta yi waye baya halatta, dole za ta cire hoda ta fito da fuskar ta haka nan babu komai da komai. Wallahu ta'ala a'lam.
Yadda aka halicce ta.
Ya kasance akwai abu a jikinta, amma dai fuskarta da komai ba ta sa kawa, ba ta sa ɗan kunne, ba ta sa komai, ba ta sa haka za ta fito a ganta yadda take haka. Ko Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ma yana da fatawa akan haka. Allahu a'lam.
Allah karmaka Allah, malam ma ya ce in ka zo neman mace kana duba ta ko ina.
Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ni ne idan aka kira sunan matata ina cewa radiyallahu anha. Shin malam ya halatta?
Bai kamata ba. Radiyallahu an kaji wanda aka kiba sai tana cikin sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan. Taraddi ga wani ba laifi ba ne, taraddi ga wani ba laifi ba ne. Abinda Allah ya fi kamar san mai shi'ar, kamar da ya koma shi'ar ne na sahabbai a yi musu taraddi, sai ka ɗebe shi daga gare su kamar suwa ga wani zan shi'ar ɗin shi ne, to wannan shi'ar bai kyautatu ba. Amma taraddi ga wani don an ce radiyallahu ala wane, wannan baya haranta. Wallahu ta'ala a'lam.
Kai ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Dan Allah malam, ayi min nasiha game da abin da ya faru gare ni. Malam, ina tare da wata yarinya da muke soyayya da ita, har ma ta kai ga muna mu'amala irin ta masu aure, amma kuma mu ba ma'abuta aure ba ne. Amma kuma malam, yanzu na kai matsayin in tsaye da matar aure, sai nake gani kamar duk wadda zan tsayar sai na ji kamar ba za ta so ni ba kamar waccan. Shi ne nake neman nasiha daga gare ka. Don Allah malam, ya kamata ne yanzu? A sha ruwa lafiya.
Yanzu abin da ya kamata ka shine ka tuba zuwa ga Allah da kai da ita, ku yi istibra'i, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafara Allah. Ku yi taubatun nasuha, tuban zagabbunu, ku daina, ku bari.
Sannan yana halatta ka aure ta, kuma ita ta fi cancanta ka aura bisa ga kowa. Don haka nima bani baka shawarar ka je ka aure wata wadda ba ita ba. Ka aure ta bayan kun yi tuba, kun yi istighfari, insha Allah Allah zai yafe muku, Allah ya yafe muku, ya yafe muna namu kurakuran gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin mutanen da suke zaune a gidan wasu 'yan uwansu saboda dalilin karatu ko wata sana'a, kuma suke kallon matan gidan da yaran gidan ba tare da hijabi ba, kuma akwai halaccin aure a tsakaninsu?
Wannan mun karanta a jiya cewa baya halatta. Duk waɗanda ba waɗannan da aka faɗi ba cikin tafsirin yanzu, to baya halatta. Don haka ya kamata a kula, zama cewa ɗiyan riƙo ne, ɗiyan sun zo karatu ne, sun zo zama su yi kasuwanci ne, sun zo kaza da kaza, wannan baya halatta. In ba waɗanda aka faɗi ba, waɗanda suke cikin muharramai, baya halatta wani ya dinga shiga gidan wani da sunan abokin baba ne ne, har ya na kallo 'ya'ya ne mata da mata ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, shin malam, menene hukuncin macen da aka sake ta saki uku, ta ce ba za ta bar gidan ba saboda tana da 'ya'ya sun kai uku maza? Idan ana so ta bar gidan, sai dai a kama mata haya ta zauna ita da 'ya'yanta. Shin ko haka abin yake a musulunci?
Boyan Allah, gaskiya tana da 'ya'ya kuma tana ganin kila ba sun ta da basu, amma dai a musulunci wanda aka saka saki uku to ba ta da sukna, ba ta da nafaka. Akan kauli mafi inganci ba ta da sukuna, ba ta da nafaka. Hadisin Fatima yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim. Da aka baya wajaba a bata yayi mata saki uku. In aka sake ta ne saki ɗaya ko saki biyu ko saki da yake akwai raja'a, yake wajaba a bata sukuna da nafaka. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wa la tudaruhunna litudayyiqu alayhinna wa in kunna ulatu hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahunna wa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna. Don haka in bata da ciki kuma sakin ba raji'i ba ne, to baya wajaba a bata wurin zama, baya wajaba a bata abinci, amma kuma an kyautata an bata yayi kyau. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, mutum ne suka samu hatsaniya da matashi, sai iyayenta suka nemi ya sake ta, sai ya yi mata saki ɗaya. Daga baya sai ya kama aurensa, sai babanta ya yi ƙarar shi kotu, sai kotu ta raba aurensu da sharaɗin ba zai sake kama auren shi ba. Sai babanta ya ce ko bayan rayuwa ta yi bai yarda su sake aure ba, kuma idan aka yi shi kada Allah ya sa masa albarka. Bayan rasuwan babanta sai suka daidaita tsakaninsu, kuma ‘yan uwanta suka ce ba za su yarda da wannan ba. Don Allah malam, ya halatta a sake mai da aurensu ko ya halatta ba?
Na farko dai duk abin da ya kai a kai kotu, kotu ta raba aure, to akwai cutarwa ciki sosai. Babanta son ta ya kai da ya hana ta aure ka, kila kai wani misbehaving, kai wasu abubuwa da ba su dace ba wanda sun yi girma sosai. In suka hana ta auren ka akan abubuwan da ka yi a baya, babu laifi. Amma mutum ya saki mata ta, a ce a maida ita, a ce ba yi, ba daidai ba ne. Allah ya ce wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza tarabaw bainahum bil ma'ruf. Kada ku hana su su auri matansu, su koma ga mazansu idan dai sun yadda da wani abu ma'aruf, wani abu sananne. To kai naka ba ma'aruf ba ne ga dukkan alama, cutarwa ana gudun kila ka koma cutar da ita fiye da waccan. To da haka ita kanta babanta an yi haka, an raba kotu, an je haka, ban ba ta shawarar ta koma. Farrijalu siwahu kathir. Wallahu ta'ala alam.
Akan idan koma wasu su koma wasu zan kan fasadi tsakaninsu, hanya ba ya islahi.
Gara su koma, wallahu a'lam.
Koma. Assalamu alaikum, Allah ƙara malam ilimi da basira. Malam, ina tambaya akan yin itikafi. Malam, ina cikin masallaci ana surutu kamar ina cikin kasuwa. Malam, me hukuncin haka?
Babu kyawu. Wajen itikafi ba wajen surutu ba ne, wajen bauta ne da keɓancewa a yi bauta Allah. Don haka babu kyawu, sai ka tashi sai ka yi musu nasiha, ka ce jama'a, itikafi ya kawo ba surutu ba, ba magana ba. Don haka babu kyawu, wallahu alam.
Malam, yana halatta mai itikafi ya tafi wajen Ya tafi waje ya nemo abinci.
Ya kamata mu yi magana game da itikafin gaba ɗaya ma ai ko?
Gobe.
A yau 19 ga wata, gobe 20 ga wata, gobe ake shiga itikafi. Gobe da magariba.
Gobe a ci gaba ɗaya.
To ai karatu ne inda aka sa shi kuma zai koma sai jibi.
Na shi da kamar aka kai kana ko da minti 5.
To shi ke.
Sauran jama'a su ya kuma tambayoyi.
To itikafi, kamar da kuka sani, yau muna 19 ga wata, mafi yawa karatu ne zai isa mutane 20 ga wata, wani wuri ma sai 21 ga wata. Don haka itikafi sunna ce mai girma. A asabi ya ce mai itikafi mutum ya zanci abu, kamar cikin Suratul Anbiya da Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce mutane, "Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna." Watan su mutane Annabi Ibrahim suna itikafi ne wajen gumaka. Ya ce, "Mai wannan gumakan ne ga kun dukufa gare su?" Dukufa ga abu, ka keɓance cikin ka kana ta yi, shi ake ce ma itikafi. Itikafi ana yi ne a masallatai bayan shigowar musulunci. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, "Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'a'is sujud." Ku tsarkake ɗakuna na, gidaje na, masallatai na ga masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'i suna sujuda, shine sallah. Abubuwan da ake masallacin Makka guda uku ne. Na farkon su ɗawafi, na biyun su itikafi, na uku ɗin su shine sallah. Kuma itikafin nan ana yi ne dukkanin masallatai ne. Imam Bukhari ya yi babi a cikin Sahih Bukhari, ya ce babul itikafi fil ashr al awakhir wal itikafi fil masajidi kulliha wa qawlihi ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Don haka sai Allah ya jam'in masajid, ya ce dukkanin masallatai. Wannan shi yafi inganta akan hadisin Hudhaifa da ake saɓani ingancin shi, da ya ce la itikafa illa fil masajid thalath ko thalathi masajid, wanda yake lokacin da ya faɗi sahabbai kamar Abdullahi bin Mas'ud sun yi mai inkari, da Abu Musa al-Ash'ari da wasu sahabbai suka ce zai yi kai kan mance, wayancan suka tuna da sauransu. Don haka ana itikafi ne a dukkanin masallatai. Ya fi lada ya shi masallacin Makka ko masallacin Madina ko masallacin Baitul Maqdis. Shine ma'ana akan ingancin la itikafa illa fi thalathi masajid ko wayancan masallatai itikafi cikin su, to ya fi lada, ya fi kammala. Wannan kenan. Mai itikafi yaushe yake shiga itikafi? Ana shiga itikafi ne kafin rana ta faɗi ko rana tana faɗuwa na 20 ga watan azumi. Na farko dai na halatta itikafi ko da yaushe, ko azumi ko ba azumi ba. Amma Annabi ya zo cikin Sahih Bukhari cewa hadisi na Aisha yana itikafin kwana 10 na ƙarshen Ramadana. To yanzu za ka yi itikafin dare 10, dare 10 na ƙarshen Ramadana za ka yi ne na ran 20 ga wata, rana ta faɗan ma kana ciki. Ya zo a Sahih Bukhari da Muslim hadisin na Aisha radiyallahu anha cewa Annabi yakan shiga wurin itikafi ne bayan yayi sallar asuba. Amma ya malamai suka fassara shi, kamar da Imam Nawawi ya ce, bayan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Annabi hema ake mai, tenti ake mai cikin masallaci ne inda yake shiga wajen itikafi. Yakan shiga itikafi ne idan rana ta faɗi na 20 ga wata. Dalili hadisi na Aisha, yana itikafin darerai 10. To wannan shine dare na farko cikin darerai 10. Don haka yana shigowa masallacin itikafi, ya shiga inda yake keɓancewa yana ibada, sai bayan an gama sallar asuba sai ya shiga cikin tenti ne ya keɓance yana ibada. Yayi azumin, yayi itikafin 10 na farko, yayi itikafin 10 na tsakiya, yayi itikafin 10 na ƙarshe, yayi itikafin 20 gaba ɗaya, yayi itikafin 10 na farkon Shawwal. Don haka mafi ƙarfin su a itikafi su ne na 10 na ƙarshe na Ramadan, domin su ake neman Lailatul Qadari a cikinsu. In mutum ya shiga itikafi, so aka ya dage da ibada, ya dage da bauta Allah. A wannan lokaci babu mai baka shawara ka shiga da smartphone a cikin wurin itikafi, waya mai data wanda ka yi Facebook. Babu uzuri a Facebook, bale lalura, uzuri ma babu, babu haja a Facebook, a Twitter, a WhatsApp group kana ganin abin da ake turowa. Wannan ko alama bai kamata ba. Kana iya shiga da waya a kira ka, zai akwai lalurar kiranka, matarka tana son ta yi magana da kai game da gida, mahaifinka, mahaifiyarka, jama'a suna son su yi magana da kai, akwai uzuri ko lalura. Amma a Facebook baka da uzuri ko lalura na Facebook ka shiga da shi wajen itikafi, ka buɗe Facebook ko ka buɗe Twitter ko ka buɗe WhatsApp ko ka yi WhatsApp groups, dukkanin su wa'annan babu buƙatar su. Don haka mai itikafi baya yin wa'annan abubuwa. In ya yawaita su suna karya mai itikafi. In ya yawaita zama a Facebook, zama a Twitter, zama a wani social media platform, wani yana iya kare maka itikafi. A itikafi ana son ka dukufa da ibada da bautar Allah, ka keɓance, ka yawaita karatun Ƙur'ani, banda haɗewa kuna maganar duniya. Yanzu wanda ya yi wannan tambaya Cewa ina ta surutu, kana ta jin surutu, ana selfie, ana ɗaukowa wannan ma posting a Facebook inda suka yi itikafi. Wannan duk bai dace ba, ba daidai ba ne. Wasu suna iya su yi abuta a dinga maganar duniya, ana maganar kasuwanci, ana maganar boko, ana maganar wajen aiki. Duk wannan ba daidai ba ne. Kamata a dukufa a yi ta karatun Ƙur'ani, a yi ta salatin Annabi, a yi ta addu'a. Wanda ya shiga itikafi, dare ya fi yini falala a wajen itikafi, dare ya fi falala. Za ka sai ka mai da hankali a dare ka yi ta yi. In bacci za ka yi, ka yi baccinka da rana, amma da daddare, domin Lailatul Qadari ake nema, kuma a dare take. Don haka in an gama isha'i, ka yi ta karatu, ka yi ta salati, ka yi ta abubuwa har a yi tahajjud, a gama ka yi ta yi haka, yi sahur, ka yi sallah asuba. Sannan in kwanta za ka yi, ka kwanta bacci a wannan lokaci ko tsakanin azahar da la'asar ko wani lokaci da ya kama da haka. Kada a mance da yi ma ƙasa addu'a, kada ka mance da yi ma kanka addu'a, kada ka mance da yi ma jama'an musulmi addu'a, kada ka mance da yi ma shugabanni addu'a da mabiya duka, cewa Allah ya datar da mu, ya zaunar da wannan ƙasar tamu lafiya. Yaushe ake fita itikafi? Ana ita itikafi ne idan Ramadana ya ƙare. Idan aka ce an ga wata, to yanzu daren ba na Ramadana ba ne dama, kai kuma itikafin 10 ƙarshe na Ramadana ka shiga. Hakanan idan ya kai 30, ba sai an ce an ga wata ba, da an buɗe baki shikenan an gama itikafi. In ka tsaya wajen itikafin ka har ka kai sallah asuba wurin nan, sannan ka fita idi, to babu laifi, kuma hakan ma yana da kyawu. Ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga nan zuwa wajen sallar idi, kuma ya inganta malamai sun ce wasu daga cikin magabata sukan yi haka. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafin mu.